Majalisin in kuka ga turaren wutan da ake kunnawa za ku yi mamaki, sai turaren da ya isa shi ake kawowa a zuba. Sannan aka hau wasu matasai ake kawowa na kasaita a aji, sannan kuma kayan da yake sawa na daban ne, sai ya yi ado ya yi kwalliya sannan ya zo ya zauna ya harbe. Kuma kowane ne kai in ya fara cewa manzon Allah ya ce, baka isa i kalle ka ko i saurare ka ba ko kuma ya rusuna maka ba. In ya fara maganar annabi sai ya kare ta. Kuma in ka yadda yana maganar annabi ka cuso wata magana sai ya sa Allah daftar da kai. An zana mutane ake yi, yana cewa annabi ya ce, kai kuma ka soko da wata magana, ba a yi. Haka suke girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda aka samu in zai rubuta hadisi ƙwaya ɗaya na annabi, ga fa hadisan zai rubuta hadisi kamar 1000 ko dubu kaza, in zai rubuta ƙwaya ɗaya sai ya je yayi alwala, sai ya zo ya rubuta. In ya gama rubuta wannan sai ya je ya sake sabuwar alwala sannan ya rubuta, ya sake sabuwar alwala ya rubuta. Shi yasa suka fi kowa albarka. Duk wanda za ku ga ina taɓa hadisan manzo Allah ko ina ƙaryata su, ku kalle shi da kyau, duk abin da ya tara za ku ga ba shi da albarka. Kuma ko an ɗau tsawon lokaci ana ta ganin an yi wannan tashi ɗin an yi waye, za a dawo ƙasa. Shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam watan yanayinsa daban ne. Kai waɗanda suke ƙoƙarin koyi da annabi da karantar da abin da annabi ya zo da shi, in ka taɓa su aka ce ka ci guba, watan bashi ne kace Allah ba zai ƙyale ka ba, ballantana kuma shi mai gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Umar ya ce ba makaruhi ne abin ne bari yaron da aka yi barinsa a cikin gida. Tunda aka ce bari ma abin ne shi a cikin gida makaruhi ne, to binne babban mutum a cikin gida shi ma makaruhi ne, sai da wancan sharaɗin da na gaya muku idan an ji tsoron wani abu. Wala ba sa an yughassila an-nisa'u as-sabiyya as-saghir, babu laifi mata su yi wa ƙanƙanin yaro wanka, ibn sitti sinin aw sab'in, za su iya wanke yaro ɗan shekara 6 ko ɗan shekara 7. Wata abin da ake nufi matan da ba 'yan uwansa ba, kamar babarsa, kakarsa, yarsa, ƙanwarsa, ai za ta iya wanke shi ko da babu komai a jikinsa. To amma mata ne za su iya wanke ƙaramin yaro ɗan shekara 6 ko 7. Amma kun ga ai karatun da muka yi.